Ma'aikatun da aka yi wa irin waɗannan satar ta kai tsaye, a duma hannu a ɗauki biliyan 1, biliyan 2, biliyan 3, suna da yawa. Kar ka manta akwai cases na revenue. To ba wai ba al'umma ne suka rinka kuka suna cewa an yi ba daidai ba, an yi ba daidai ba, an yi ba daidai ba. Wanda yake faɗan haka yana faɗa ne bisa jahilci. Kuma na faɗa a baya a program, mun yi binciken 5 kilometers. Kuma shi gwamnan dai a wannan lokacin shi ya ce a dakatar da binciken 5 kilometers. Ina da tambayan tambaye shi. Kuma a lokacin na ce na da immunity. Kuma yanzu ba abin da zai hana mu ci gaba da 5 kilometers. So ya kwantar da hankalinsa wanda yake wannan magana. Muna yin abun nan don Kano, muna yin abun nan don mu ci gaba, mu kawo gyara. Abubuwan da suke faruwa a Kano ya zama da cewa kawai idan mutum ya zama gwamna ya zama emperor, zai ɗauki gidan gwamnati ya bayar, zai ɗauki motar gwamnati ya bayar, zai ɗauki filin gwamnati ya bayar, ya ba 'ya'yansa, ya ba danginsa, ya sai a ɗauki kuɗi miliyoyi ko biliyoyi a ɓatar da su. Ba za mu ƙyale wannan ba a jihar Kano. Muna da 'ya'ya, muna da jikoki da za su taso a cikin jihar nan, kuma muna fatan jihar mu ta ci gaba da zama prosperous state, ba wai jiha da za ta dinga koma baya ba.
Ina aka kwana kan binciken faifan bidiyon dala da ka ɗauko a baya-bayan nan?
Eh to, kakka manta duk wanda yake Kano ya san cewar muna cikin yi, kuma muna tare da muna case da muke pursuing a kotu. So kuma game da aka ba da interim order, mu ba su bin umarnin kotu ne, kuma mun yi respecting wannan interim order. Bayan an gama da wannan interim order, insha Allah za mu ci gaba da yin abin da muka tsora.
Me za ka ce ga waɗanda suke cewa gaba ɗaya ma ba ku da hurumin ku bincike ita wannan shi tsohon gwamna?
To ai ba gidan rediyo za su faɗa ba, zuwa za su je kotu su ce hukuma ba ta da hurumi. Amma kar ka manta yanzu wanda yake wannan maganar akwai wasu alƙalan da kali dama sun saba da irin wannan, kuma ba tun yau ba. Babu wani bincike da muka yi wanda ba su fito sun ce ba mu da hurumi ba. Amma wannan ba zan tsaya na join issue da su ba. Mun je yau ba ma wai tsohon gwamna ba, ma'aikatan shari'a sun ce ba su da hurumi, ba mu da hurumin mu bincike su. Muka je kotu, kotu ta ce za mu iya bincika amma mu rubuta wa babban joji. Daga ƙarshe muka tafi Court of Appeal, Court of Appeal ta ce muna da hurumi. To yau wani mutumi kawai zai zauna kawai ra'ayinsa ya je ya rinka faɗa ya ce wani abu, ai wannan magana ce tribal issues ne sharfaɗi.
A taƙaice, an ga ka kamo, ko in ce hukumar ku ta kamo tsohon kwamishina a wancan gwamnati bisa zargin badakala ta biliyan 1. Shin wannan batun har yanzu kuna nan kuna ci gaba da bibiya?
Ya har yanzu Magana tana kotu, kuma za mu conclusively sai an ɗauki matakin da ya kamata na shari'a akan wannan case.
An jiyo kamar kana cewa wannan wata ɗan bace, wai ɗan kaɗan ne daga cikin abubuwan da
Muna da case na naira miliyan 100,000, 100 billion da muke estimatedly abin da lissafin ya nuna muke bincika a ɓangaren ƙananan hukumomi. Ma'aikatun da aka yi wa irin waɗannan satar ta kai tsaye a duma hannu a ɗauki biliyan 1, biliyan 2, biliyan 3, suna da yawa. Kar ka manta akwai cases na revenue. To ba wai ba al'umma ne suka rinka kuka suna cewa an yi ba daidai ba, an yi ba daidai ba, an yi ba daidai ba. A baya kaga ai na ce sha faɗa na ce lokacin da nake shugabancin nan 'yan sticker ba sa tsayawa. Daga ran da aka maida ni, ka taɓa ganin kaga ɗan sticker yana yawo a cikin Kano? Babu. Labarin da ake gaya min an ce sun fita waje, na ce in ma an gano su a wajen a kira ni a gaya mu. Saboda me? Saboda ai haƙƙi ne na al'umma, dole mu kare musu. Duk wannan wakaci ga tashin da takurawa marasa ƙarfi da ake, mu ba za mu bari ba. Za mu ci gaba da yin abin da muka saba na tabbatar da cewar an kare haƙƙin al'umma. Security da welfare na al'umma shine primary purpose na gwamnati, kuma za mu tabbatar da mun kare shi.